Da ya je masallaci bai nuna akwai wata matsala da ke damunsa ba, har ya dawo ya shirya a gurguje da nufin tafiya aiki. Bayan ya gaida su Umma, ta dube shi da tausayawa, ta yi magana cikin taushin murya ta ce, "Mus'ab," ta ja sunansa a cikin wani yanayi, "a sanin da na yi maka, kai mutum ne mai gaskiya, domin akan haka na gina ka. Na gina tarbiyyarka tun kana ƙarami. Nake sanar da kai azaban da Allah ya tanadar wa duk wani wanda ya zaɓi ƙarya akan gaskiya. Bayan ka fara girma, malamanka suka dasa daga inda nake kai. Mus'ab, baka taɓa yi min ƙarya ba. Idan kuma na kama ka da rashin gaskiya, za ka fuskanci fushina. Ina goyon bayan ka akan komai saboda na san kai mai gaskiya ne. Ka zauna ka karya, sannan ka tafi wurin aiki, sannan ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu Salima za ta bayyana." Jikinsa ya yi sanyi matuƙa ta yadda ya zauna ba tare da ya shirya hakan ba. Wata zuciya tana ingiza shi ya sanar mata da komai, sai dai wata zuciyar ta dakatar da shi zuwa wani lokaci. Cuccusa dankalin yake yi yana shan ruwan Lipton ɗin ba tare da ya ji daɗinsa ba. Zuciyar Umma ta yi sanyi ganin ya dawo cikin hayyacinsa. Mahaifinsa ya koma barcin safe, don haka bai samu sun yi magana ba. Ya tausaya wa iyayensa tunda ya zama sanadin hana su barci, ya kuma yi alƙawarin zai ɓoye damuwarsa domin samun farin cikinsu. Wasa-wasa yau kwanaki 4 kenan yana neman Salima bai same ta ba. Shi kuwa Suleiman duk hanyar da zai haɗu da Mus'ab ya toshe shi. Idan ya je ofis yana ganin lokacin zuwan Mus'ab ya yi yake ficewa ta ƙofar baya. Yau ya taso daga wurin aiki a gajiye, ya tsaya a gefen titi yana son shan kayan marmari saboda kwana 2 baya iya cin abinci. Hatta aiki ya daina yi wa mutane domin baya cikin hayyacinsa. Ya miƙa kuɗi kenan ya ji an fisge masa kuɗin an ruga da gudu. Ya juya yana duban hanyar da mutumin ya bi. Nan da nan 'yan wurin suka yi ca suna cewa ai yanzu masu ƙwace sun addabe su. Shi dai bai iya cewa komai ba, ya girgiza kai, ya saka hannu a aljihu ya ciro wani kuɗin ya miƙa. Kamar an ce masa ya juyo, ya ga mutumin ya dawo. Ya nuna ma wata mata wuƙa ya karɓi jakarta. Kururuwan matar ya tada masa hankali, da alamu akwai abubuwa muhimmanci a cikin jakar. Takaicinsa ɗaya, me zai sa mace ta fito da magaribar nan? Don haka ya bi bayan ɓarawon ba tare da ya san yana da irin wannan kuzarin ba. Lunguna yake shiga, amma hakan bai saka Mus'ab ya ji tsoro ya koma ba. Alƙawari ya yi sai ya karɓo jakar nan. Wani kango mutumin ya shiga, shi ma ya afka ciki. A lokacin ya hango su sun kai su 5 suna zaune suna busa wiwi suna kallon sa wurin da hasken da suka kunna. Don haka ya kafe su da idanu yana duban su, kowannensu riƙe da wuƙa. Mus'ab ya dubi ɓarawon ya ce, "Bani jakar nan, zan baka ko nawa kake buƙata." Suka bushe da dariya, sannan ogansu ya tako ya zo har gaban Mus'ab. "Ba za mu ba da ba, idan kana da ƙarfi ka zo ka ƙwata." Mus'ab ya ɗan yi shiru yana ƙarewa ƙarfafan mutumin kallo, daga bisani ya girgiza kai. "Ba faɗa ya kawo ni nan ba, ko faɗan ne na san kun fi ƙarfina, amma ku taimaka ku bani jakar matar nan, zan ba ku duk abin da kuke buƙata." Wanda ke riƙe da jakar ya ƙaraso ya nuna masa jakar ya ce, "Ka ganta? Ba zan baka ba, ko kana da abin da za ka iya yi ne? Tunda ka biyo mu nan ka kawo kanka mahallaka, dama yau za mu yi kisa, ka ga sai mu haɗa ku ku biyu mu kashe kawai." Ya kalli jakar ya kai hannu ya fisge jakar. Allah ya bashi sa'a kuwa ya karɓe jakar ya yi mata riƙo mai kyau. Ogan ya kawo masa wani sara, cikin hukuncin Allah ya kauce, don haka ya yi baya ya caka wa wanda ya karɓo jakar a kafaɗa, ya yi wata gigitacciyar ƙara wanda ya yi sanadin firgicewar Salima. Ita ma ta kwantsama ihu ta ƙwala wa Mus'ab kira, wanda ya ji kiran har cikin zuciyarsa. Ya yi matuƙar gigita, ko mutuwa ya yi ya dawo, idan ya ji muryar nan sai ya gane wace ce ta mallake ta. Bare kuma da ransa. Maganar suna yin kisa ta dawo kansa, kafin ya san abin yi sun taru a kansa, sun ci nasarar kai masa duka har sau 3. Daga nan ba su sake samun nasara ba. Yana riƙe da jakar ya yi musu fata-fata. Da ya kula suna da naci sai ya saka hannunsa a bayan rigarsa kamar zai fito da bindiga yana cewa, "Gara in kashe ku kowa ya huta da azzalumai." Nan da nan suka gigice suka gudu.
Babu ko waige. Mus'ab ya dinga shiga wuri-wuri yana dubawa, amma bai ga kowa ba. Har ya haƙura yana zaton kunnuwansa ne suke gaya masa ƙarya. Juyawan da zai yi ya ci karo da mutum a kwance kamar bata motsi. Da sauri ya ƙarasa ya ɗago ta, an ɗaɗɗaure ta da igiya. Gaba ɗaya ta galabaita. Zuciyarsa ta karye da hawaye zai sauko masa da yayi kukan tausayawa rayuwar Salima. Bai san lokacin da ya rungume ta tsam a jikinsa ba, yana shinshinar ta ko ta ina, ba tare da ya damu da irin warin da take yi ba. Jikinsa babu inda baya rawa. Alhamdulillah. Salima, kada ki sake guje min, kada ki sake kuskuren yin nesa da ni. Wallahi ina son ki, ke ce farin ciki na. Waye ya miki haka? Waye ya wulaƙanta mini ke? Yana ta sumbatu, ya ƙanƙame ta tsam, bakinta sai motsi yake yi, amma kuma bai fahimci me take cewa ba. Don haka ya saka kunnensa a daidai saitin bakinta. Ruwa, ruwa. Da sauri ya ɗaga ta cak kamar 'yar bebi, yana riƙe da jakar matar suka fito. Ya yi tafiya sosai, a nan ya gane ba ƙaramin tazara ce a tsakanin wurin da inda ya ajiye mota ba. Don haka ya tare napep ya ƙarasa da shi daidai saitin motarsa, ya buɗe kawai ya kwantar da ita, sannan ya rufe, ya sallami mai napep ɗin. Da sauri ya ƙarasa wurin mai sayar da kayan marmari, ya samu matar nan a zaune a ƙasa tana kuka, mutane sun rufe ta. Kowa da abin da yake faɗa. Ganinsa da jakar ya sa matar ta tashi ta karɓa tana yi masa godiya. Mai lemun ya ce, "Ranka shi daɗe, har mun fara jin tsoro ko sun yi maka wani abu ne. Lallai ka yi ƙoƙari, Allah ya biya ka." Mus'ab bai ce komai ba, ya karɓi kayan marmarin ya juya da sauri. Gani ya yi an sha gabansa, ta miƙa masa waya. "Ka taimaka ka saka min lambar ka don girman Allah." Babu musu ya karɓa ya saka lambar, ya yi saurin barin wurin ya shiga motarsa. Ba zai iya bata ruwa ba kamar yadda ta buƙata, dole sai ya fara bata taimakon gaggawa. Cikin gidansa da ke cikin asibiti ya nufa, bai yi fakin a ko'ina ba sai a ƙofar gidan. Ya daɗe sosai bai waiwayi gidan ba, kasancewar ya fi son kasancewa a cikin gidansu. Ya ɗauke ta ya yi cikin gidan da ita. A kan gado ya shimfiɗe ta, ya gaggauta shiga kicin da kansa ya kunna gas. Cikin gaggawa ya haɗa mata ruwan tea, ya dawo ya ɗago kanta yana bata da cokali. A hankali yake bata kuma tana karɓa. Abin mamaki sai kofi ta bari. Ya ɗan kwantar da ita ya fice daga gidan. Sai da ya sa key sannan ya nufi cikin asibitin. Allurai ya ɗebo da drip da sauran abubuwan da zai buƙata. Sannan ya fice daga cikin ofishinsa. Zai so ya yi wanka, sai dai ceton rayuwarta ne yanzu a gabansa. Bayan ya dawo ne yana ƙoƙarin neman jijiya, ta ɗan ware idanunta tana dubansa. Ya fahimci zafi take ji, don haka ya ce, "Zafi ko? Sorry kin ji?" Bata tanka ba har ya kammala. A cikin ruwan ya saka alluran bacci, don haka bai fi mintuna 10 ba barci ya kwashe ta. Ya yi ajiyar zuciya, ya ƙudurta ba zai taɓa gaya wa kowa inda Salima take ba. Zai rayu da ita ko a yaya take. Zai san yadda zai yi ta bar ƙasar ba tare da kowa ya sani ba. Ya ɗau ƙudurin sai Salima ta zama abin alfahari a gaban kowa. Ya kasa motsawa ya kuma fasa dawowa gida. Don haka ya kira Umma ya ce zai kwana a asibiti, akwai aikin gaggawa. Ta yi masa addu'a suka yi sallama, ya ajiye wayar yana lumshe idanu. "Ki yafe min Umma, gaskiya za ta yi halinta insha Allahu." Tashi ya yi ya fice ya rufe ƙofar ta waje. Bai wani jima ba doguwar riga ya siya mata kala uku, ya wuce ya ƙaro kayan tea don ya kula akwai ƙarancin su a gidan. Ya siyo kayan abinci sannan ya wuce ya siyo tuwo da miya ya dawo. Har lokacin barci take yi. Ya ɗaga waya ya kira wata amintacciyar nurse ɗinsa wacce ba musulma ba ce, ya ce ta san yadda za ta yi ta zo gidansa da ke baya, kada ta bari a ganta. Babu ɓata lokaci ta iso, ta dube shi da mamaki ta ce, "Sir, lafiya kuwa?" Ya ware idanunsa da ke rufewa ya ce, "Ina so ki kwana a nan ne." Ta ɗan yi jim, ta san ba halinsa ba ne, ta tabbata idan abin da yake nufi kenan za ta fi kowa murna, sai dai ta fi kowa sanin halinsa. Kafin ta yi magana ya riga ta, "Ina da mara lafiya, ƙanwata ce ta ɓace ba a ganta ba, sai yau na ganta. Ba na son a san tana nan, saboda kada in tayar wa mahaifiyata hankali. Don haka ina so ki bata kulawa. Idan ta tashi kai ta, ki taimaka mata ta yi wanka don tana fama da depression. Kuma ba na son maganar nan ta fito ko ina." Ta gyaɗa kai, "Okay sir, yadda ka ce za a yi haka." Ya nuna mata hanyar ɗakin ya ce, "Ki shiga ki duba ta." Ya dawo da kansa ya.
Kwantar yana wasu irin tunani. Cikin hukuncin Allah Salima ta farfaɗo. Nurse Maimuna ita ce ta taimaka mata har ta kintsa ta, babu yabo babu fallasa. Shi dai Mus'ab a nan kan kujera barci ya kwashe shi. Mafarki ya dinga yi barkatai. Da asubahi ya buɗe idanunsa sakamakon motsi da ya ji a kusa da shi. Zura mata idanu yayi kawai yana kallon ta. Tana zaune kusa da shi ta kafe shi da kyawawan idanunta masu ɗaukar hankali. Ya sa hannu ya riƙe mata hannun da take ƙoƙarin kaiwa fuskarsa. Baya son ya yi mata faɗa domin ya san abin da ke ƙara rikirkita ta kenan. Ya tashi zaune yana duban ta. "Kin tashi lafiya?" Ga mamakinsa sai ya ga ta ɗaga kai. Yana son sake kasancewa da zazzaƙar muryarta, sai dai ya daɗe da rasa wannan muryar. Suna haka Nurse Maimuna ta fito a gigice. Ganin su tare ya sa ta saki ajiyar zuciya. Ya ɗan dube ta sannan ya ce, "Barci ya kwashe ki ko? Je ki da ita ki kintsa ta, masallaci zan je." Ta ɗan durƙusa ta ce, "Barka da asubahi, sir." Kai kawai ya gyaɗa mata sannan ya tashi yana kallon su har suka shige, sannan ya nufi masallaci. Daga masallaci bai dawo ba ya wuce gida. Ya samu Umma tana kai kawo domin ganin an kammala abin karyawa. Bayan ya gaida ta ne ya ce mata ta zuba masa abin kari. Yana da baƙi. Umma ta haɗa masa abubuwa kala-kala. A zuciyarta tana gode wa Allah da har yau ta ga fara'a a fuskar ɗanta. Abin mamakin har yana ɗan taya ta hira sama-sama. Bayan ya fice ne ya kai musu abin karyawa, sannan ya umarci Maimuna da ta zo ta tafi sai ya sake neman ta. Cikin gaggawa ya fara shirin ficewar Salima ƙasar. Abu ɗaya zai yi masa cikas shine e-passport. Ya tabbata sai ya ɗauki kusan sati 2 ko zuwa sama, a hakan ma dan yana da hanya kenan. Da taimakon Maimuna ya samu ya kammala mata komai, ya zauna zaman jiran fitowarsa. Ta can ɓangaren kuma ya riga ya yi magana da Ammi, ta ce tana jiran isowarta. Suleiman ya ci gaba da cin duniyarsa da tsinke, musamman da mutanen da suka kira shi suka tabbatar masa da tuni sun kashe Salima har sun jefar da gawar. Duk da sai da suka nemi ƙarin kuɗi akan asirinsu ya so ya tonu. Suleiman ya fita sabgar mahaifinsa ya koma rayuwarsa da Asma'u. Haka zalika ya ga sauyi a wurin Mus'ab ba kamar yadda ya zata ba. A tunaninsa daɗin bakin da ya yi masa ne ya jawo har Mus'ab ya yarda da shi. Mus'ab yana tsaye a filin jirgin yana kallon yadda jirgin su ya tashi. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi. A kwanakin da ya yi da ita, wata sabuwar shaƙuwa ce mai zafi ya haɗa su, wanda ko kaɗan baya son abin da zai raba su. Juyawan da zai yi ya ci karo da Suleiman. Duk suka dubi juna. "Lafiya na ganka a nan?" Suleiman ya yi tambayar cike da mamaki. Mus'ab ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kai lafiya ka zo nan?" Suleiman ya ɗan sosa kai sannan ya ce, "Asma'u ce ta turo ni in ɗauka wani yayanta da zai sauko nan ba da jimawa ba." Maganar ta ɗan sosa ran Mus'ab, sai dai ya kasa yin koda tari, sai idanu kawai da ya zuba masa. Bai ce masa komai ba, ya juya abinsa. Suleiman kuwa ko a jikinsa. Bayan ya fito ya tsaya suna magana da wani ma'aikaci a wurin. Hakan ya ba Mus'ab daman ganin wanda Suleiman ya je ɗaukowa. Matashi ne wanda kallo ɗaya zaka yi masa baka buƙatar sake yin na biyu. Zaka tantance irin yaran nan ne marasa jin magana. Ita kanta shigar da yayi abin tsoro ne, haka ya bi su da kallo har suka ɓace masa. Ammi tana tsaye a filin jirgin cikin shigarta na doguwar riga, ta naɗe kanta da gyalen abayar, fuskarta a wadace da murmushi. Dr. Madina ta kafe ta da idanu, tana ji a ranta ko ba a gaya mata ba wannan dai ita ce Ammi, tunda kafin tahowarsu sun yi video call. Ganin Ammi tana nufo su yasa Dr. Madina ta sake damƙar hannun Salima da ke waige-waige kamar mai shirin tserewa da gudu. Ita ma ta nufo ta. Duk suka aika wa juna murmushi tare da miƙa wa juna hannu alamun gaisawa. Ammi ta kafe Salima da idanu tana jin ƙaunar yarinyar har cikin zuciyarta. Ta kasa haƙuri har sai ta jawo ta zuwa jikinta ta rungume. Da taimakon Dr. Madina da kuma gudunmawar Ammi suka isa gida cike da ƙaunar juna. Duk da wannan shine karo na farko da suka fara haɗuwa. 'Yan yaran Ammi suka cika da murna ganin baƙi daga Najeriya sun kawo masu ziyara. Sun so Salima ta yi hira da su, sai dai ko kallon su bata yi ba. Sai da Ammi ta jawo su take gaya musu yayarsu ce bata jin daɗi, su barta ta huta.
Sannan kowannensu ya koma ɗaki. Bayan sun shiga inda aka keɓe musu, Dr. Madina ta fara da kimtsa Salima, sannan ta gabatar mata da abincinta. Daga bisani ita ma ta faɗa banɗaki ta yi wanka, ta gabatar da sallah. Ko da ta fito, Salima barci take yi. Ta sani allurar da ta yi mata ne har yanzu bai gama sakinta ba, don haka ta gyara mata kwanciya. Bayan ta idar da komai, ta zauna ta jawo wayarta ta fara aikawa asibitin da suka zo saƙon isowarsu, sannan ta fitar da takardun ta yi scanning ta aika musu. Nan da nan aka dawo mata da gamsasshen bayani. Babu ɓata lokaci ta fito tana neman Ammi. Kiciɓis suka yi a hanya, duk suka yi murmushi, sannan ta sake gaida ta. Ammi, ki taimaka mana da adireshin gidan nan, za a zo a tafi da Salima. Ammi ta riƙe baki, haba da wuri haka? Na zaci sai kun yi kwana 2 kun huta. Dr. Madina ta yi dariya ta ce, Ammi, ke dai za a bar maki Salima a nan. Duk takardunta fa ga su nan an taho da su. Da zarar ta samu lafiya, ai kin samu ƙarin ɗiya. Sannan ni kaina ina da aiki a gabana. Ba ƙaramin kunyar Dr. Mus'ab nake ji ba ne shi yasa har na datse komai na zo nan. Ammi ta jinjina kai, Allah ya sa a yi aikin cikin nasara. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin Ammi. Kafin ta kai ga turawa sun aiko da email akan za su yi amfani da location za su iso. Bata damu ba, ta dai tura akan ko an zo an samu matsala. A nan falo suka zauna suna tattaunawa akan matsalar Salima, har suka gangaro kan matsalolin da ke addabar Najeriya. A haka mijinta ya dawo, wanda gaba ɗaya suke kiransa Abu. Ya san da zuwan nasu, don haka ya zauna aka dasa hirar da shi. Yana bayyana yadda abun yake ci masa tuwo a ƙwarya. A haka motar asibitin ta iso, da taimakon Abun da Ammi da kuma jagorar Dr. Madina aka kai Salima asibiti. Ba su samu ganin doctor ɗin ba, dole sai gobe, don haka suka bar Salima a can aka fara yi mata gwaje-gwaje. Abun ya yi ƙoƙari matuƙa domin ba ƙaramin siyayya suka je aka yi wa Salima ba, shi yasa suka hana a zo mata da kayayyakin sawa. A gajiye suka dawo gida domin bayan daɗewa a asibiti sun shiga wurare. Dr. Madina tana buƙatar yin wasu bincike, don haka bata tsaya zaman hirar falo ba kamar yadda suka buƙata. Abinda ta fara yi kiran Dr. Mus'ab video call. Sun jima suna tattaunawa, daga bisani suka ajiye wayar akan sai sun sake yin magana a cikin ofishin likita. Gidan shiru kamar babu yara. Dr. Madina ta jinjina kai, tsarin komai nasu daban yake da namu. Idan da yaran nan a Najeriya suke, ai da tuni sun kunyata ka. Ta ɗan runtse idanunta alamun barci yana son kwasarta. Washe gari bayan ta shirya ta yi zaman karyawa, sannan duk suka fito da ita da Ammi da kuma Abun. Bayan sun gaisa ne ta ce, Ammi, ban ga yaran ba. Ammi ta yi dariya ta ce, suna makaranta. Ta jinjina kai. Bayan doctor ya iso da mintuna 30 ya bada izinin shigowarta. Ita kaɗai ta shiga, ta jima tana zaune yana wasu rubuce-rubuce. Daga bisani ta ga an kawo wasu takardu ya karɓa. A cikin takardun akwai wanda ita da kanta ta basu. Bayan ya gama dubawa ya ɗago suka gaisa, ta ɗan yi masa bayanin da za ta iya. Daga bisani ta kira Mus'ab video call. Dr. Munir ya karɓi wayar, duk suka aika wa juna murmushi. Ba su taɓa ganin juna a zahiri ba, a wani group nasu na likitoci suka haɗu. Saboda ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙwarewa a gun aiki ya saka su suka zama abokai. Sai dai kowannensu yana ji da kansa. Hakan ya hana su sakin jiki da juna su zama abokai na sosai. A intanet ya fara ganin ayyukan Dr. Munir, bai ma san shi ne ba, kasancewar ko hotonsa bai taɓa gani ba. Bayan ya nemi shawarar wani babban likita ne yake gaya masa ai Munir shi ne dai wannan na cikin group ɗin. Don haka Mus'ab ya neme shi. Da suka sarƙe da bayani ne ya sa kowannensu ya gane suna ɗauke da baiwa masu kamanceceniya, sai dai kowa da fannin da ya fi ƙwarewa. A yanzu ɗin ma maganganu suka yi masu tsawo. Ita kanta Dr. Madina sai da ta ji sun ƙara burge ta. Tabbas da ana samun matasa masu ƙwazo irin su, musamman a ƙasata Najeriya, da an huta abubuwa da yawa. Bayan sun kammala ne ya juyo yana duban Dr. Madina, sannan ya umarce ta da ta taso su je wurin Salima. A nan ma wani dogon turanci suka yi, sannan ya ce za ta iya tafiya. Insha Allahu matsalar Salima duk ya zo ƙarshe.
Salima ba za ta sake haɗuwa da ɓacin rai ba, bare har ciwon damuwa ya nakasa ta. Sannan akwai likitan da zai yi mata aiki akan yoyon fitsarinta, shi ma zai zama tarihi. Za ta daina amfani da roban katata. Ta yi masa godiya suka fice. Asibitin ya haɗu, akwai abubuwan more rayuwa, akwai wurin wasanni, akwai wurin da duk yadda kake cikin damuwa, in dai ka tsinci kanka a cikin asibitin sai ka ji tamkar baka da matsala. Suna da mutane masu kula da masu irin larurar Salima na damuwa. Sannan akwai ƙaton TV a kowane ɗaki. Ba komai ake haskowa ba da ya wuce abubuwan ban dariya. Asibitin ya haɗu matuƙa. Sun ce ba su buƙatar mai jinya, ba su buƙatar kawo abinci ko wani abu, amma za su iya zuwa su duba mara lafiyar, su yi mata hira mai daɗi. Dokansu ne ko mahaifin mutum ne ya mutu ba su yarda a gaya wa mai larurar su ba. Don haka suka tafi suka bar Salima a ƙarƙashin kulawarsu. Sannan suka ci gaba da yi mata gwaje-gwaje, wanda babu abin da za su yi har sai sakamakon ya fito gaba ɗaya. Mus'ab yana kwance a falo yana latsa waya, Umma ta shigo falon tana kallon sa. Har kullum tana sake mamakin yadda Mus'ab ya sauya gaba ɗaya, kamar ba shi ba ne kwanaki yake cikin ruɗanin rashin Salima. Wai ni kuwa Mus'ab, ka dangana ne da rashin Salima? Ya ɗan yi shiru yana tunani. Kusan kullum sai ya kauce mata akan kada ta yi masa tambayar nan, amma sai da yau aka samu akasi. Umma, ya za mu yi da ƙaddara? Umma ta sake gyara zama tana so ta tambaye shi menene alaƙarsa da Salima, abin yana damunta. Ta buɗe baki za ta tambaya kenan ya kama tari yana sarƙewa. Da sauri ta tashi ta kawo masa ruwa tana yi masa sannu. Bayan tarin ya lafa ta sake kaikaicewa za ta tambaye shi, sai kuma ta ji ya manna waya a kunne yana magana. Don haka ya tashi ya fice kawai yana hamdala. Wuri yake buƙata inda babu hayaniya. Don haka ya fice daga gidan yana zaune a wurin shaƙatawa. Shi kaɗai ya san irin tunanin da yake yi. Sosai yake kewan Salima, yana tuna wasu abubuwan da suka shuɗe. Yana jin dama a baya za ta dawo fa. Ya kasa mance rayuwarsa da Salima. Yaya, zan yi maka kuka. Baffa yana jinki, maza ki yi min. Sarkin shagwaɓar Baffa, kamar ba Bafillatana ba. Ta nufi Baffa idanunta raurau ta ce, "Baffa, ka ji ya ce wai zai tafi ya bar ni ko?" Baffa ya tuntsire da dariya ya ce, "Babu inda ya isa ya tafi ya bar ki, ƙafarki ƙafarsa." Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Ƙafata ƙafar inna da kai da kuma yaya ko? Ai ba zan iya rabuwa da ɗayan ku ba Baffa, ina son ku." Ta ƙarashe da kwantar da kanta a kusa da Baffa cike da so da ƙauna. Assalamu alaikum. Firgigit ya dawo hayyacinsa, ya ɗan kalle ta ya kau da kai. Wa alaikumussalam. Sunana Maimunatu, zan iya taya ka hira? Cike da takaici ya ce, "Kin korar min wacce take taya ni hira." Daga nan ya tashi a wurin ba tare da ya ci komai da ya yi oda ba. Yana ƙoƙarin ficewa idanunsa suka hasko masa wani abun da ya yi masifar gigita shi.